أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين بالعلم بحق محمد وآل محمد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa wajen ci gaba da karatu na gyaran ruhi wanda muke karantawa daga cikin littafi na Arba'una Hadis, wanda yanzu muka tsallako zuwa ga Risalatul Huquq ta Imam Ali Zainal Abidin salamullahi alaihi. A karatun da ya gabata mun yi magana akan cewa mun ji yadda Imam ya yi magana kan haƙƙin Ubangiji da ya rataya a wuyan bawa, wanda yau insha Allah za mu ci gaba da za mu fara ɗauka, za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya cikin waɗannan aƙalim, wato jihohi da suke a jikin mutum guda bakwai, waɗanda Imam Quddasallahu sirra ya yi magana cewa junudun shaidan da junudun Rahman kowannensu yakan kai wasu daga cikin sojojinsa domin ya wakilce su a wannan guri ɗin, wato domin ya tasarrufi da shi irin yadda yake buƙata. To shine za mu ji yadda ita kanta nafsun take da haƙƙi a kanka, sannan mu je kansu su guda bakwai ɗin. Bayan mun gama jin yadda haƙƙin Ubangiji yake akan bawa, sannan mu ji to ai akwai haƙƙi da Ubangiji ya sa tsakanin mutum da nafsinsa. To anan shine za mu fara da ita nafsu ɗin insha Allah. Haƙƙun nafs, wanda ya zo a ruwayoyi da dama, malaman akhlaq sun samu iktilafi akan mecece haƙiƙanin nafsu ma. Wasu malaman sun tafi akan cewa badan, wato jikin mutum, ai gaba ɗaya jikin mutum shine nafsin shi. Wasu kuma suka tafi cewa ruhin mutum shi ake nufi da nafsi. A wasu malaman kuma suka ce ai da badan da ruhi, wato da jikin mutum da ruhinsa su ne nafsi. Wani kaso ɗin malamai su kuma suka tafi a matsayin cewa zuciya ita ce nafsi. Ala ayi halin, yanzu Imam zai mana magana akan ita haƙƙin da ke tsakaninmu da nafsinmu, wanda ya zo a cikin ƙur'ani, inda Ubangiji ya yi magana da yawan gaske gurare, ayoyi da dama, surori da dama akan ita nafsu ɗin mutum, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Sannan ya ƙara da cewa summa tawaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. To idan muka tafi za mu ga ko za mu ji yadda Imam salamullahi alaihi yake magana akan ita nafsu ɗin. Ya ce wa amma haƙƙu nafsika alaika, to amma fa haƙƙin nafsi a kanka ya kai wannan bawa miskini, fa an tastawfiha fi ta'atillahi azza wa jalla, wato ka tafiyar da ita zuwa ga ɗa'a, zuwa ga yin ɗa'a ga Ubangijinka, wato ka tafiyar da nafsinka. Wato anan in muka koma karatunmu na baya, in za mu yi tunawa, za mu ga cewa to idan har Imam Ali Zainal Abidin yana maganin cewa ka tafiyar da nafsinka wajen yi wa Allah da'a. To kenan akwai wani aiki ja, wato za mu ga cewa wannan yaƙi da ake tsakanin junudu shaiɗan da junudun Rahman, to a nan fa ana da buƙatar junudun Rahman su rinjaye, domin kaɗai idan sun yi rinjaye, sun samu nasara, suka ƙwace wannan nafsu ɗin, suka ci gaba da tasarrufi da ita, to fa a nan ne mutum zai iya samun damar da zai yi wa Allah ɗa'a. A nan ne fa mutum zai samu damar yi wa Ubangiji ɗa'a. Ya ce fatu'addi ila lisanika haqqahu, wato idan wannan nafsu ɗin ta gyaru, ya zama na cewa junudun Rahman suke tasarrufi da ita, ya zama cewa mutum, ya zama cewa nafsu ɗin ta dawo a ƙarƙashin mulki na junudun Rahman, wato sojojin Ubangiji da ke a jikin mutum, to daga nan fa mutum zai shiga suluki, wato zai hau hanya ta annabawa da salihan bayi da waliyai. To fa sai ka mallaki wannan nafsu ɗin za ka iya wa Allah ɗa'a. To a yi wajen yi wa Allah ɗa'a shine fa har zai kai ga ina har za ka iya bai wa harshenka haƙƙinsa, wanda insha Allah ɗaya bayan ɗaya za mu ji haƙƙoƙa da suke akan harshenmu da bakinmu da kunnuwanmu da hannayenmu da ƙafanmu. Za mu ji dukkanin wasu haƙƙoƙa da suke a kanmu. To fa amma kafin nan wajibinmu ne sai ya zama cewa mun mallaki wannan nafsu ɗin, sai nafsu ɗin nan ta kasance ta dawo tana yi wa Ubangiji ɗa'a yadda yake so, ba yadda take so ba. Domin wajibinmu ne mu kasance yadda Ubangiji ke so mu kasance, ba yadda mu muke son mu kasance ba. Domin Ubangiji shi ne wanda ya halicce mu kuma ya san mu, ya san dukkanin wasu al'amurra na gaba ɗaya abubuwan da ya shafe mu. Wato dukkanin wanda ya san ka, ya yi maka wannan sani ɗin, to ya kamata ya zama cewa ka zama yadda yake so, ba kai yadda kake so ba. Domin ai Ubangiji yana nufin mu da rahama ne. To idan har Ubangiji yana nufin mu da kaiwa zuwa ga wata kamala, to kenan ya wajaba mu zama yadda Ubangiji ke so. Idan ko har za mu bi yadda mu muke so ne, to ba ma iya kaiwa zuwa ga wannan sa'ada din, ba ma iya kaiwa zuwa ga wannan kamala din da Ubangiji yake nufin mu da ita. To fa idan muka iya yi wa Allah, idan muka mallaki wannan nafsu din har ta zama cewa za ta fara, za ta ci gaba da yi wa Allah da'a, to fa shine za mu iya bai wa harshen mu haƙƙinsa. Wato yanzu idan muka buɗe baki za mu magana, za a ji alkhairi ne. Ba za mu buɗe baki mu yi magana ba face alkhairi ne zai fita daga wannan baki ɗin namu. Wannan harshe ɗin namu ba zai furta wani lafazi ba illa alkhairi, kamar yadda ya zo a hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa qul khairan aw liyasmut. Wato idan duk lokacin da zaka buɗe baki ka yi magana, to ka tabbatar da alkhairi zaka faɗa. Idan ko ba alkhairi zaka faɗa ba, to mafi alkhairin ka kai shiru, mafi alkhairin ka ka yi shiru. Abin da ya fi maka alkhairi cewa ka yi shiru, domin shirin ya fi zama maka alkhairi da ka yi magana ɗin. Wato zai kai mu zuwa ga baiwa harshen mu haƙƙinsa. Sannan me zai kai mu zuwa ga wa ila sam'ika haqqahu, kuma sannan zai kai mu zuwa ga jinmu. Wannan nafsu ɗin idan ya zama cewa ta ci gaba da yi wa Allah da'a, zai kai mu, za ta kai mu zuwa ga baiwa harshe haƙƙinsa, sannan a baiwa jinmu haƙƙinsa. Zai zama yanzu jinmu ba zai zama da cewa jin waɗanda abubuwan da Allah bai halatta mana mu ji ba, kama daga kan Abubuwan da bai kamata ba, kamar irin su gina, kamar music, irin music na sharholiya, na wanda gaba dai in muka ma bincika za mu ga saɓon Ubangiji ne, ko wani abu wanda Allah bai shar'anta mana ba, bai hallala mana wannan ba. To fa idan nafsin mu ɗin nan ta gyaru, za ta kai mu zuwa ga baiwa wannan ita ji ɗin namu haƙƙinsa, sannan zai kai mu zuwa ga baiwa ganinmu. Yake cewa wa ila basarika haqqahu, ganinmu shi ma za mu iya bashi haƙƙinsa. Wa ila yadika haqqahu, haqqaha, shi ma hannunka za ka bashi haƙƙinsa. Wa ila rijlika haqqaha, ita ma ƙafafunka za ka ba ta haƙƙinta na cewa ne ba za ka ɗauke ta zuwa ga ko kuma ka yi amfani da ita zuwa ga inda Allah bai halalta maka da ka je ba ko daga taka ba. Wa ila baɗinika haqqahu, shi ma cikinka ba za ka ba shi abin da Allah bai halalta maka ba, zai zama cewa duk abin da za ka ci za ka sa mishi na halal ne. Wa ila farjika haqqahu, wato za ka ba wa farjinka haƙƙinsa, wato ba za ka kai shi zuwa ga inda za ka halaka ba. Bayan dukkanin waɗannan, ba fa za mu samu waɗannan rahamar ba, ba za mu samu kaiwa zuwa ga waɗannan al'amuran ba, sai ya zama cewa nafsinmu tana ƙarƙashin kulawar junudun Rahman, wannan da muka yi bayanin ta a baya. Amma idan ta zama ƙarƙashin junudu shaiɗan, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To wannan fa sai dai kuma a nemi tsari daga Allah. To fa sai ya zama cewa ita wannan nafsu ɗin ta samu ta kama gadan-gadan tana yi wa Allah da'a, sannan za mu iya baiwa waɗannan aƙalim ɗin, wato waɗannan jihohin da guda bakwai da suke a jikinmu, haƙƙunansu. Daga ƙarshe Imam ya ce, to fa bayan wannan, kai a matsayinka na ɗan adam ko a matsayinmu na mutum ajizi, wa tasta'ina billahi ala zalik, wato wajibi ne mu nemi taimakon Ubangiji, saboda dukkanin wasu al'amurra da za mu riƙa yi ba za mu iya ba da kanmu, ba za mu iya ba saboda mu ajizai ne. Dole mu nemi taimakon Ubangiji. Wannan na daga sirri na cewa dukkanin abin da za ka yi ka koma ga Ubangiji, domin dukkanin wani al'amari idan ya zo maka na ne na ni'ima ne ko kuma na akasin ni'ima ne, komawarka zuwa ga Ubangijin nan na ƙara tabbatar da cewa har yanzu kana da alaƙa da Ubangiji. Amma waɗanda ba sa komawa zuwa ga Ubangiji, sai dai su koma zuwa ga wani Allah, to wannan ƙat'an yana nuna cewa ba su da alaƙa tsakaninsu da Ubangiji, ko kuma sun yanke alaƙa tsakaninsu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To insha Allah a nan za mu ɗan dakata, sai zuwa karatu na gaba za mu ji yadda Imam zai ɗauko mana waɗannan aƙalim ɗin, wato waɗannan jihohin, tun daga kama daga kan ido zuwa baki, zuwa kunne, zuwa cikinmu, zuwa ƙafafunmu da hannuwanmu da farjinmu. Za mu ji dukkanin waɗansu haƙoƙa da Ubangiji ya sa a tsakaninmu da su. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin.